نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير البرية محمد بن عبد الله صلوات الله عليه. Yau za mu rama karatunmu da ya zai mana kwante kwanakin baya ba mu samu mun yi, yau za mu yi shi insha Allah. Darasinmu na farko za mu yi darasi kaman akan abubuwa biyar. Na farko za mu yi meye nikira, na biyu za mu yi menene alam, na uku za mu yi ma'arifa bil alif wal lam, na huɗu za mu yi magana akan damiri, sa'annan kuma magana na biyar damirin munfasilin da kuma damirin muttasilin, na shida damirin mustatirin, guda shida kenan akalla. Darasi shida ne muka saba muka haɗa shi a zaman ɗaya. In Allah ya ba mu ikon gama su gaba ɗaya. To idan aka ce bayan mun ce bismillahir rahmanir rahim, idan muka ce nikira, abinda ake nufi da nikira shine abin da bai da kalman da ba ta da alifi da lam, na farko kenan. Kuma in aka ce nikira ana nufin abin da kalman da bata zama sananniya ba, ba a gane da wanda ake yi ba. To shi ne wannan akwai ke ɗaukar nikira. To shi ne zai gaya maka ya za ka yi ka duni da menene nikira. Idan malaman nahawu sun ce nikira, za gaya maka abin da suke ne. Shi ne ce an nikiratu ismun, wani suna ne yadullu ala shay'in ghairi mu'ayyan. Nikira wani suna ne da yake nuni da wani abu wanda bai bayyana ba, ba a bayyana shi ba, ka gane menene. Sai ce maka an nikiratu ismun yadullu ala shay'in, al ma'arfatu kai ismun yadullu ala shay'in mu'ayyan. Shi kuma in ka ji an ce ma'arfa, wani suna ne da ke nuni akan abin da an san shi. Ma'ana dukansu suna ne, amma wancan kawai ka faɗi sunan ne baka gane wa kake nufi ba. Wannan kuma sunan ka faɗa ka san wanda kake nufi. Misali sai ka ce Muhammadin makarantan can, an san Muhammadin kenan. Misali kenan ka jingina da makaranta an san shi. Abin da zaka ce Muhammadu, to ai ba a san wani Muhammadin kake ne. Ko ka ce Muhammadin nan nan ɗin nan da ka ce ya nuna maka an gane wani Muhammadin kake, amma da ka ce Muhammadu to ba a san wanne kake nihi ba, kila an gane. To in ka ce Muhammadin nan nan ɗin nan shine ma'arfa, amma wannan ko ka ce Muhammadu ko ka faɗi sunan Muhammadu to ba a gane wanne shine nikira. Wannan shine a Hausance. Na'am, to bari mu je amsala don mu gane abin da yake ne. Sai malam ya ce fiddurji kitabun, a cikin ƙarƙashin teburi akwai littafi. Kaga baka bai sa al, kuma sa'an nan idan ana so a gane kalma na kira za ta zo da faɗuwan wusula ko kuma ta zo da mene, ai ba ta zuwa da faɗuwan wusula ko ba ta zuwa da alifi da lam. Kalman za ka same ta ba alif da lam, lam al. To kaga nan da ya ce fi darji, a ƙarƙashin teburi kitabun akwai littafi. To wata irin littafi? Littafin nahawu ne, littafin sarfu ne, littafin adab, ya da ce littafi kawai. To shine nikira. Kila kun gane. Saqatal manzilu fi shari'ina, ka gani? Dai nan kuma sai ya ce maka mene, gida ya faɗi a hanyar mu. Kaga ai to wannan ma'arifa saboda ka jingina ta a hanyar mu, an san wanne ne hanyar kuɗin. Sa'ala rajulu an walidi, mutum ya tambaya game da mahaifina. To rajulu nan kaga suna ne. Rajulu waye mahaifin? Rajulun wani mutum. Nan ma aka ce saqatal manzilu, gida ya faɗi, to wani gidan? Ka gani? Wani mutum ya tambayi babana, ba wani mutum, kaga baka ce wani, baka ba nuna ba. Nan ma da ka ce saqatal manzilu fi shari'i, gida ya faɗa hanya, to wani gidan? Kaga duk nikira ne saboda baka faɗi Da kama ka ce gidan nan, to nan ɗin nan ya gane, an gane. To nan ke rakiba sadiqi jawada. To amma nan da ka ce rakiba sadiqi, abokina ya hau doki. To sadiqi ɗin nan da ka ce an gane waye abokinka, tunda an san ai abokanka ko? An san waye abokinka, to sai ka ce sadiqi, to ya nuna maka an san shi, tunda ka jingina shi da kai, ya zama ma'arifa. Nan kuma aqabal mudarrisu, al mudarrisu talamiza. Mai karantar wannan ya hori ɗalibai. Kaga da kace mai karantar wannan, tunda ka sa alifi da lam, sai ka sa mudarrisu, mai karantar wannan, nan ɗin nan da kace an nuna an san shi. Farraqal Muhammadu, Muhammadun waraqata. Mazzaqal Muhammadun waraqa. Muhammad ya ci kurkuɗa, ya yamutsa takardu. Kaga Muhammadun da kana nufin ka an san Muhammadin da ka fake nufi. To kile wallah ma'arifa wancan ɓangaren nikira, sai baka sa mishi alifi da lam ba ko baka jingina shi da wani abu ba. Idan ka zo wajen li'irabi, kaga fi harfin jarri, addarji ismul majrurun bi fi wa alamatul jarri al-kasra zahira, kitabun wa huwa fi harfin, kaga jar wal majrur al muta'alliqatani fi mahalli rafa'i khabar mubtada. Kitabun sai zama mene? Nan khabar mu'akhkhar, ko ko ya mubtada mu'akhkhar, ma fa huwa nakira. Kila alayi. Na'am. Wannan shine nikira da ma'arifa. Na'am. Na'am. Wannan kenan. Sai al'alam. Mene? Ai mun yi alam. Ai mun yi nikira yanzun nan. Sai kuma yanzu za mu koma menene alam. Al'alam, abin da ake ce mishi sunan alam sananne, shine malam ya ce al'alamun ismun ma'arifa summiya bihi shakhsun aw makanun aw haiwanun aw shay'in akhar aw ay shay'in akhar. Sunan alam, ana ce ma mutum alam saboda an san shi, sananne ne sunan shi. Sunan mutum alam sananne ne. Ko ko a ce ma guri alam, kamar ya alamta da wannan sunan. Aw haiwanin, ko wani dabba da ya shahara da wannan sunan, ko ko wani abun da yake ba wa'innan ba, duk yana ɗaukan alami, kamar rana, dare, bacci, yunwa, da alam ne. Daga an ce baya buƙatar ka ce menene wannan, to shine ake nufi da alam. Duk sunan daga an kira ba sai ka tsaya kana cewa wannan menene ba, to shine ake nufi da alam. Shi yasa aka samu tuta alam, tuta da ake, saboda ita take alamta ka, ma'ana take bayyana ƙasa. Ana gani an san ɗan ƙasan kaza ne, to sai a ce mata alam. To abin da ake nufi da alam kenan, abin da zai bayyana ka ba tare da an tsaya na cewa shi ne wane wane ba, a'a, kawai ana ganin ka da wannan, ana faɗin shi wannan abun, an san wanda ake nufi. To shi ne. To wannan sunan kuma yana ɗaukan mutum ya zama yana da koko guri, kama a ce Makka, daga an ce Makka alam ne, ba sai ka tsaya ana ce maka Makka ita ce kaza, a'a, kawai daga an ce, ko shaks, ko a ce Aliyu, kawai daga an ce Aliyu ka san wani mutum ne bawan Allah. Ko haiwan dabba, daga an ce zaki, ba sai ka tsaya ana cewa zaki shine kaza ba, ka san wani dabba ne ya dauji, ko wani shi abin da ba a ji, ake ji ba a gani, ko ana gani ba a ji. Kama a ce yunwa, daga an ce maka yunwa, shi ma alami ne, ba ya tsaya na gaya maka menene wai yunwa ba, kamar bacci da makamantansu. To duk abin da daga an faɗe shi ba sai an tsaya ana maka tarifin shi ba, to shine alam. To shine yana ya ce Aliyu fil hadiqati, Aliyu a cikin lambu. Kaga nan Aliyu ba ya an tsaya ana gaya maka waye ba, ka san mutum ne. Jarat Aisha, to Aisha ta yi gudu. Aisha shi ma alam ne, kawai ba ya tsaya ana gaya maka Aisha wani abu ne Wanda Allah ya halitta, a'a, kawai ka san alam ake, suna ne na mutum. Tajri sufunu bainal Misra wa Uruba, jirgin ruwa na gudana tsakanin Misra da ƙasar Turawa. Kaga sunan wani abu ne, daga an ce maka jirgin ruwa ka san ba ya tsana ce maka wani abu, ka san shi ma kawai. Kaga Aliyu, Aisha duk sunan mutum ne. Sufunu kaga sunan wani abu ne. To tashtahiru Aswanu bi jawdatil hawa'i, Aswan ta shahara da kyakkyawan iska. To kaga Aswanu sunan wani gari ne, ba ya an tsaya ce maka Aswan shine kaza kaza ba, kawai ka daga jin sunan Aswan alam ne. Londonu akbar biladin al-Ingilizi, London shine mafi girman ƙasa, shine girman gari a cikin ƙasan Turai. Daga an ce London kawai ba ya tsara ce maka London garin kaza ne kaza, a'a, ka san shi, alam kenan. Safar abi ila Dumyatu, babana ya tafi jihar Dumyatu, wata jiha ne a ƙasar Masar. To daga an ce Dumyatu ba sai an tsaya na gaya maka menene abinci ne ko mai, to duk sunan da ba ya tsaya na gaya maka shine kaza ba, to shine ake ce mai alam. Daga yau ina fata mutum daga an ce mishi wannan sunan alam ne, ma'ana sanannen suna kenan, baka buƙatan ya mishi bayani. Wannan shine kuma ta'arifin al-i'rabin, shi ma bai da wahala. Aliyu mubtada marfu'un fi harfin jarri, al-hadiqati ism majrurun bi fi, wa jari wal majrur fi mahallin rafa'i khabar mubtada ila Aliyu, shikenan kawai. Jarar fi'il madi, Aisha fa'il marfu. To da haka ne li'irabin su duk bai da wahala. Wannan shine alami. Na'am, sai kuma muka ci al-ma'arfa bil alam wallam, shi kuma za mu tafi shi kai. Na'am, to sai al-ma'arifa bil alif wallam. To kishiyar nikira kenan wannan ma'arifa, kishiyar nikira. Nikira mun ce shine sunan da ba a san shi ba. To ma'arifa shi kuma sunan da aka san shi saboda an sa mashi alifi da lamun. An gane? A gane bambancin alami da muka gama yanzu. Alami shi an san shi ne ba tare da wani abu, daga an faɗi sunan ba sai an sa mashi wani abu ba za a gane shi. Ko wannan ma'arifa sai da aka sa mashi alifi da lam, sannan ya tashi a nikira, sannan aka san shi. Kila an gane bambanci. Na'am. To malam ya ce iza dakalatil alif wal lamun ala ismin nikiratin ja'alathu ma'arifa. Shikenan kawai karatun. Duk inda ka ga suna alifi da lamun sun shiga makalman nan na nikira wanda ba a sani ba, to sai su koma da ita ta dawo yanzu sananniya. Da muka ce fidurji kitabun ɗin nan, bayan mu sa alkitabu ba, da ya nuna maka littafin ba a san wata littafi ba ne. Amma da za ka ce fidurji alkitabu, to khalas, kana sa alkitabu mun gane littafin da kake ne, akwai littafin da aka yi magana yanzu ita kake nufi. An gane bambancin? Na'am. Shine malam ya ce idan aka sa lamun alif da lamun suka shiga mukalma sai su dawo da ita sananniya. Kamar misali, ga misali nan, alkitabu fil khazina, fi khazana. Me yake da suna? Littafi tana cikin wurin ajiye ta, kamar bankinta. Kaga yanzu alkitabu mun san wata littafi kake nufi, tunda ka ci alkitabu ba ka ce kitabun ba. To zai iya yiwuwa in ka mai magana shi ya san littafin da kuke magana. Sai kuma ka ce saqatatul ajalatu fin nahari. Me yake da suna irin yar karama al'ajila, me yake da suna irin yar saniyan nan karama ta fada a cikin mene rahi. To ka tunda ka sai al'ajalatu mun san wata irin yar saniya ne. In ƙasar al-misbahu, ai fitillan ta fashe.
Al-misbahu, tun da ka ce al-misbahu, mun san sananniyar fitila ne. Haka nan waqa'atul kurratu fil hadiqati, ƙwallo ta faɗa a cikin lambu. Tun da ka ce al-kurratu, mun san ƙwallon da muke magana a kanta. Da ba a san ƙwallon ba kawai ka ce kurratu, ba za ka ce al-kurratu. Fazatil madrasatu fi sibaqi, makaranta ta ci nasara akan musabaƙan da suke yi, akan rige-rigen da suke yi. To tun da ka ce almadrasatu, mun san wata makaranta kake ne, tunda duk gashi nan ka sa alifi da lam, sai ya nuna mana makarantar da kake nufi nan. Ina fata, amma da ba a sa dukkan su wannan kalman alkitabu, al'ajalatu, almisbahu, alqurratu, almadrasatu, idan da duk ba alifi da lam, to ba za a gano ba, za a ba mu kasa. Ma'ana ya nuna maka wanda kake ba labarin ba ku san wanda kuke nufi, ko dai kun faɗi sunan ne, ba ku san wani ne wanda ya yi hakan ba. Amma dai da wani wanda ya yi hakan kun san a kan shi kuke magana, to dole ka sa alifi da lam, ba ka bai a ce kai kuskuren karanta Larabci. Kila an gane. To haka nan ma ya wajen i'rab: alkitabu mubtada, fi harfi jar khazana, ismu majrurun bi alamatu jarri kasara fi mahallin rafa'i khabar mubtada. Da haka suke, ba wani wahala so shi ma li'irabin su. Na'am, ina fata an fahimci wannan. To malam sai kuma magana akan damiri. Idan muka ce damiri, shine ake ce ma wakilin suna. Maimakon ka faɗi sunan mutum, sai ka faɗi mashi wani. Kamar misali sunana Mika'il, maimakon ka ce Mika'il sai ka ce kai. Kai ɗin nan shine wa dami wakili na ko. Maimakon ka faɗi sunana sai ka ce man kai, to shine ake ce ma damiri. To malam sai ya ce maka addamiratu ismun, shi dai damiri wani suna ne mu'arrafatun, wanda sananne, yadullu alal mutakallimi, wanda ke nuni ga mai shi ma magana, aw mukhadibi, ko wanda zai za kake magana da shi, aw ga'ibu, ko wanda ba shi a gurin. Duk damiri akwai damirin kai da kake maganan, wanda kai zaka sa ma kanka, zaka faɗi ma kanka. Akwai kuma wanda kake magana da su, ko mutum ɗaya ko da akwai abin da zaka kira su, maimakon sai ka kira sunan su ɗaya bayan ɗaya. Akwai kuma wanda ba su a gurin ko ba shi a gurin, maimakon ka kira sunan su ɗaya bayan ɗaya, ka faɗi a kalma ɗaya, ya nuna cewa su kake nufi. Shine ake nufi da mene? Damiri. Bari mu koma misali mu ji. Ga nan malam ya ce ana la ata'akharu fi sabahi, ni ba na jinkiri da safe. Kaga ana ɗin nan, maimakon ka faɗi sunanka, sunanka Muhammadu, ka ce Muhammadu la ata'akharu fi, a'a, sai a ce kawai ka cire sunanka ka sa damirinka, ana, ni ba na da. Kun gane? Kamar nahnu na'riful wajiba, mu muna sanin wajibi. To maimakon ka ce nahnu, ka faɗo sunan ku ko nawa ne, sai ka faɗi kalma ɗaya yana hannu na dukkan ku kenan, nahnu. Ila an gane. Anta tuhibbul waɗana, kai kana son ƙasanka. Maimakon ka faɗi sunan shi, sunan shi Isa, ya kace Isa tuhibbul waɗana, sai ka ce ko kai, shikenan ya wadata Isan nan, shi ne damiri. Sai kuma anti tudi'inal mu'allamata, ke kina ma malama biyayya. Maimakon kin faɗi sunanta Fatima, Fatima kina a, sai ka ce ke kawai. Ma akramal mu'allima illa iyaka, kai ba wani mai girmama malami sai kai. Maimakon ka ce ba wani mai girmama malami sai Ibrahim, sunan shi Ibrahim, sai ka cire kawai ba ka ce kai kawai, shi kenan ya an gane wanda ake nufi. Sai kenan ya kuma ya ce huwa mula'un billa'ibi, shi yana wulla da ƙwallo. Maimakon ka faɗi sunan shi Isa ko Musa, ya ka ce kawai shi. Kaga shi ma an gane wanda kake nufi. To shine wa'innan abubuwan: ana, nahanu, anta, anti, iyaka, huwa, waɗannan su ne ake ce ma damiri. Kaga ya kamata a ce sunan wasu ne, a'a, sai ya zo a damiri. Na fata an fahimta. Lirawan su kuma duk ba wahala, kan na baya ne. Na'am. To sai kuma damirin munfasil. To tunda mun ji damiri shine wakilin sunan da ke zuwa ɗaya a matsayin suna. To damiran kala-kala ne, akwai wanda yake a rabe, akwai wanda yake a haɗe. Menene wanda yake a rabe? Shine wanda ba a haɗa shi da jimlan da ya zo tare da shi ba.
Sai na ce to shine ake ce damirin munfasilin. To shine anan malam ya ce الضمير منفصل ما يمكن نطق به وحده من غير أن يتصل بكلمة. Shine damirin munfasilin wanda zaka iya magana da shi shi kadai ba tare da ka haɗa shi da wani kalma ba, shi kadai kawai ake zaka faɗa ka faɗi. Addama'ir muttasilin khasa bir rafa'i ga suna. Akwai kuma wanda suka keɓanta da yin a wajen rufa'a kawai, shine wanda suke zuwa a matsayin fa'ili ko mubtada, su ne ga sunan. Ana lil mutakallim, in ka ce ana ga kai mai magana, na lil mutakallimin, ku masu mu masu magana. Anti lil khatibat lil anta lil khatibi, in ka ce kai mai magana kenan. Anti lil mukhadabati, abokin magana. Antuma lil mukhadibaini aw mukhadabataini, ko maza biyu ko mata zaka ce antuma. Antum lil mukhadibina, ku ana abokan magana suna da yawa. Huwa lil ga'ib, wanda ba shi a gurin kana maganar shi. Hiya lil ga'ibati, wanda ba ta a gurin. Hi huma lil ga'ibaini wa aw ga'ibaini wal ga'ibataini. In aka ce huma maza biyu ko mata biyu, hum lil ga'ibina maza wanda ba su a wurin. Hunna lil ga'ibati, mata wanda ba su a wurin ka ce musu hunna. An tunna lil mukhadabati, an tunne ka ce mata wanda ga su a wurin amma kake magana da su. To wannan duk yana zuwa a wajen mene? Duk wajen mubtada ko fa ko mene ko khabar ko ai ko fi'ili ko khabar, duk ma'ana mahallin rafa'a. To sai kuma wanda yake zuwa a mahallin nasba da mayar muttasil khassa bin nasbi, su sun keɓanta inna faɗuwan ayo nasba yake maf'ulin bi ke suke zuwa. Hil iyaya lil mutakallim, ma'ana ni mai magana shi iyaya lil mutakallimani, mene iyana lil mutakallimin, iyaka lil mutakallim, iyaki lil mutakallimati, iyakunna lil mutakallimat, iyakuma lil gaibat, iyaki lil ga'ib, iyaya iyaya lil ga'ib, iyakuma lil mukhatibaini أو مخاطبتين, إياكم للمخاطبين, إياهم للمغائبين للغائبين كي إياهن للغائبات. To waɗannan su ne da na maf'ulin bi da na mene da na fa'ili. To bari mu je misali inda malam ya nuna mana. Kaga sai ka ce ana sami'un, kaga da mirin kai kadai, ana sami'un, ni mai ji ne. Da mirin kaga haika ce ana mubtada mabani alal alif li'annahu mene damir shasi'un, sai ka ce mene fa'ili. Kajin da ake na hannu mubtada mudi'una khabaru, haka za ka yi tafiya duk iraban sauran haka yake. Ma'ana ana sami ni ina ji, na hannu muti'una mu muna biyayya, anta wanda ba wanda kake kallon mujtahidu mai ƙoƙari, anti nazifatin ke mai tsafta ce, ka gani kana kallanta. Huwa tahirul qalbi, shi mai tsarkin zuciya ne, ka gani. Hiya mu'azzabatu, shi ta mai tarbiya ne. Sai kuma iyaya madahu lil mudarris, iyaya madahu lil mudarris, ka gani wanda ba shi a gurin. Zannar rajulu iyaka, zannar rajulu sa'id iyaka, ka gani iyaka kai da mirin ka na mafu'ulin bi. To wa'innan su ne ke nuna maka na mafu'ulin bi iyaka, iyaya kai da kake magana, ma'ana wanda ke koma maka kai mafu'ulin biyanka kenan. To kun ji da mirin mufassir, za ga duk ba su haɗu da kalma ba, su a ware suke sannan su shiga kalma, su ne da mirin munfasilin. Amma muttasilin dole an haɗa su da kalma. Na'am. Sai malam ya ce sai kuma damirin muttasilin. Menene damirin muttasilin? Shine malam ya ce damirin muttasilin, shi kuma muttasilin huwa damiru ko muttasilin la yantiqu bihi wahdahu, shine yake haɗe da kalma, baka yana da karkar ba su in dai muttasili ne.
Da'ima ko da bi kalimatu ukura, suna tare da wata kalmar ne. Addama'ir muttasilin bil af'al hiya, waɗanda suka jeri haɗe da aiki ga su nan. Bil muttasil bi khassa bil rafa'i, wanda suka keɓance da aiki kawai, ai khassa wanda suke zuwa wajen rufa'a, hiya ta'un kaman fa'alta, fa'alti, fa'altu, wa aliful isnaini kaman fa'alani, ya fa'alani, wal wawu jama'a kaman fa'alu, wa nunun nuswa kaman fa'alna mata, wa ya'ul mukhadab kaman anti tafa'alina, tafa'alina. Wa'innan su ne wanda suke zuwa a mene? A rafa'a. Sai ko wanda suke zuwa a mene? Ya'ul mutakallim wal kha'u mukhatibi wal ha'u ga'ibi idza ittasala bil af'al kana fi mahallin nasbi. Waɗannan wanda ya lissafe, ya'ul mutakallim, kha'ul khatibi, kafin wa halil ga'ibi, idan sun haɗu da aiki to sai su haɗa kan maf'ulun bi. Idan tasala bi asma'i aw hurufil jarri kana fi mahallin jarri. In kaga suka haɗu da suna sai su haɗa zama a mene? Huruful jarri. Damiri yakunu marratan fi mahallin rafa'i, kaji mala ya ce wani lokacin za ka suna zuwa mahallin rafa, wa marratan fi mahallin nasbi, wani lokacin a mahallin nasaba, wa marratan fi mahallin jarri, wani lokacin kuma za ka gansu a mahallin jarri. To, malam ya ce misali ga su nan: safartu, ka gani, safartu ilal Iskandariya, na yi tafiya zuwa Iskandariya. Kaga damirin ka tu, dole sai ka haɗa shi da safar da tu, dole ya haɗu, ba zai yi ka raba tu daban ba. Shine damirin muttasilin kenan. Zahabna, na ɗin nan da ka ce dole ya haɗu da zahaba, zahabna, ba zai yi ka ce na ba ka raba su kamar yadda kake raba ana, anta. Intasara lil haqqi, intasara lil haqqi wanda ba shi a wurin. Akhlasu, wawun jama'a ga yana, fil amal, sun kyautata aiki. Imali wajiba, imali ki aikata wajibin ki, imali ga ya'un nan. Sayyidatu yahazzabna auladu, yahazzabna, yahazzabna, suna yi, ba a faɗi sunansu ba, a ware su ba. Haka nan tugni nusuhu akhi, akhi ga yanan damiri ne da yake haɗe. A ɗaka mu'allimuka kitaba, malamuka ya baka ne littafi, mu'allimuka kafin ga nan damiri. Hasanu yuhibbuhu abuhu, abu hu, hu damiri ne ga yana. Afadana ijtihaduna, na, na damiri ne. Akaza Aliyu minni risalata, iyaka, iyaka ga yana mafu iyaka ka. Lana manzilu bihi hadiqa, lana na, duk wa'innan damirai ne wanda dole sai an haɗa su da kalma za su ba. To wannan kenan. Sai kuma damirin mustatirun na ƙarshe kenan. Ma'ana abin da ake nufi damirin mustatirun shine damirin da yake zuwa a ɓoye, shi ba a ganin shi. Kaga damiran guda uku ne. Akwai munfasilin, shine wanda ba a haɗa shi da kalma, kaman ana, huwa, anta, shine munfasilin. Sai kuma muttasilin wanda ake haɗa shi da kalma, kaman fa'alta, ta ɗin nan da kace ka aikata, fa'alta, kaman akalna, na ɗin nan da kace shine, kaman zahabna, ko anti tazhabina, ke na mata ɗin nan, zahabina, bi da ɗin nan da kace, wannan shine muttasil. To sai kuma yanzu na ƙarshe shine damir mene? Mustatirun, ma'ana daga satara ne. Damirin da yake zuwa a ɓoye ba a bayyana shi, shine damirin ba a bayyana shi wannan. Sai dai cikin jimla ne sai ka gane nan akwai damiri, amma ba a bayyana yake ba. To ina fata za a fahimta. Shine zai gaya mana malam. Shine ya ce addamirin mustatirun, damirin da yake a ɓoye, huwa damirun ittasala bil fi'li min ghairi an yazhara fi lafzi. Shine wani damiri wanda yake haɗuwa da aiki ba tare da a lafazi ka gan shi a rubuce ba, amma ya haɗu da aiki. Addamirin mustatirun, ya ƙara cewa damirin fil fi'il madi. To inda zaka gane shi a damirin fi'il ma taqdiru huwa, in kai taqdiri sai ka ce huwa. Misali zahaba, sai ka ce fi'ili madi mabani alal fati wa alamatu nasbi fatatu zahira ala akhiri wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa. To kaji ko Ai baka ga fa'ilin ba, to sai ka ce damiri ne boyayye, takadirin shi shine huwa. To sai kuma ya ce damirin mustatirun fil fi'il madari. To a ko fi'il madari ya yake zuwa? Yaktalifu taqdiruhu bi ikhtilafi hurufil madari'ati. Shi wannan takadirin shi yana sassaɓawa da abin da ya shiga harfofin shi na madari'i, saboda harfofin madari'i harfofi guda huɗu ne. Kamar mene? Akwai alhamza, akwai nunin, akwai ya'un, akwai ta'un. Alhamza yana nuni da kai mai magana, ko nunin yana da ku da kuke magana da yawa. Ya'un kuma yana da nuni da namiji wanda bai magana da maza da yawa. Ta'un tana nuni na mace wanda ba take magana da ita, ko namiji wanda shi kadai ba shi a wurin. To shi yasa in shi damirin na mudari yana zuwa daidai da yanda ya samu kanshi a mudari. In na mutum ɗaya ne ya zo wanda yake mai magana, sai ya ce taqdiruhu ana. Ka gani, kamar misali azhabu, ina tafiya. Sai ce azhabu, sai ce fi'il madari marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i da mutazahira al akhiri wa fa'iluhu damirun mustatirun fi wujuban taqdiruhu ana. Kun ji in mutum. To haka nan in huwa ne yake ce taqdiruhu huwa, in hiya ne ma haka, in anta ne yake ce taqdiruhu hi anti, a madari'i kenan. Sai kuma mene? Addamirin mustatirun fi fi'il amri. Shi kuma damiri mustatiri inda yake zuwa fita fi'il amri, taqdiruhu anta da'ima, inda yana zuwa anta ne ko antuma ko antunna, shi dai shi anan yake zuwa. Misali anti if'ali, if'ali, kaga ka ce if'ali anti ɗin nan, if'ali, if'ali fi'il madari a fi'il amri mabani ala sukun wa fa'ilu damirun mustatirun fi wujuban taqdiruhu anti. Ya gani? Ko anta da'iman ko anti. To wannan kenan, ma'ana yana zuwa shi fi'ili amri yana zuwa damirin shi kai kashi kana kallon wanda ke yi ne. To bari mu je misali din ya bayyana mana. Malam ya ce a nan gurin aljamalu baraka, ma'ana raƙumin ya wuce da gudu. Kaga aljamalu mubtada marfu'un bi damma wa alamatu rafi dammatu zahira. Baraka yake ce fi'il madi mabani al fati fi mahallin nasbi maf'ulun bi, ai mabani al fati wa alamatu nasbi fatatu zahira ala akhiri. To sai ka ce wa fa'ilu damirin mustatir fi wujuban taqdir huwa, tana ba wa fa'ilin a wurin ko. To haka ke shi na ma hammamatu garradat, haka shi ma yake uridu an tajtahida. To kaga na madari uridu, sai ka ce fi'il madari marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i da mata zahira ala akhiri wa fa'ilu da mirin mustatirun fi wujuban taqdiruhu anta. Haka uridu yuridu uridu an a uridu anta wa fa'ilu da mirin mustatirun fi wujuban taqdiruhu ana, tana ka ce uridu ne. An harfin nasbi tajtahi da fi'il madari'u mansubin bi anwa alamatu nasbi fatatu zahira ala akhiri, shi ma yake ce wa fa'ilu da mirin mustatirin fi wujuban taqdiru anta. Ka gani? Haka nan innana nuhibbu najaha. Kaga innana, lalle mu muna son dacewa. Nan kuma uridu an tajtahida, ina son kayi ƙoƙari. Na'am. Alkalbu yanbaku, karen na haushi, yanbaku, kaga fi'il madari shi ma. Albintu tuhsinu, kaga shi ma fi'il madari tuhsinu, shi ma da mayar mustatir ne wujuban taqdiru anta duka ko anti. Azzama kabiru, azzim kabir, ka girmama babba. Azzim kaga fi'il amri ne mabani ala sukun fi malan mabani ala sukun fa'ilu da mayar mustatir fi wujuban taqdiru anta. Haka na nazzib shi za aka bafa ta ko takarmanka. Nazzib fi'il amri mabani ala sukun fi mabani ala sukun Ka gani ko? Wa fa'ilu da mairin mustatirun fi wujuban taqdiruhu, sai ka ce anta. To wannan shine damir mustatir, wannan shine kuma ƙarshen karatunmu. Allah ya ba mu lada abin da muka yi daidai, kurakuran mu Allah ya bai mana. Wassalamu alaikum.